Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi.
Cikin watan shi nawa?
Eh, gaskiya an samu matsala.
Wace irin matsala?
Gaskiya babu wannan ciki.
Kai, me kake nufi?
Gaskiya sakamakon makon binciken mu abin da ya nuna mana kenan, babu wani ciki a gare ta.
Allah. Ikon Allah.
Dan allo.
Dan allo, Aina,
Dan allo. Ga sunan nan baya.
Uba.
Ya ka tsaya ne? Ka ja mu je, ka zo ka tsaya a nan gurin.
Haba. Sai ka ce aljani? Ai na san ba zai zo ba. Yana can yana ta fama neman mu yanzu haka ɗin nan.
A'a malam, wallahi baka san halin dan allo ba ne. Zai iya zuwa ko ina akan abin da yake so.
Kai.
Wallahi ba zai tsaya ba.
Wallahi ne fa na gaji. In banda ma ka ce mu ruga, Allah ba ni rugawa. To,
Baka san yaya na ji ba. Baka san irin bala'in da na fuskanta ba. Ka dube ni fa. Amma ina maka albishir, Usama. Duk ranar dan allo ya riƙe ka, wallahi sai ka gano bar na gabas take.
Tabbas, na san dai mugu ne shi. Amma na tabbata in Allah ya so da ba zai ƙara gani a garin nan ba. Zan ta mai zilliya zilliya har na bar garin nan.
Idan kana buƙatar haka, to mu tafi wallahi. Idan ko ka tsaya, wallahi lungu, sako, kwararo kwararo dan allo zai ta neman ka. Duk kuma ran da ya kama ka.
Gashi nan, gashi nan.
Kai, amma dai Usama.
A fito mun da shi.
Tukuna a nan wurin. An allo, barka da zuwa. Me ka zo nema ne?
Inda na zo nema?
Me na maka haka da zaka gaura min mari sai ka ce wani bawanka?
Amma dai kewawa ne ko? Na ɗauri gas da Usama da suka zo gunka.
Wato saboda su ne kuka zo ku doke ni ko?
Idan baka gaya mu abin da na zo nema gurinka ba, ba bugunka zan yi ba, yanka ka zan yi.
Duka ka ba da haƙuri don uban babanka.
Amma kun san dai cewa akwai hukuma ko?
A gidan ubanwa aka gaya maka cewa hukuma za ta yi aiki a kaina? Ka sha kurminka. Bari in gaya maka. Idan baka gaya min abin da ya kawo su gurinka ba, sai na yanke yatsunka gaba ɗaya, sannan in cire harshenka, sai in ga a gidan ubanwa za ka je ka gaya ma hukumar.
Ka ba da haƙuri don uban babanka.
Kai haƙuri.
Ina suka yi?
Sun yi nan.
Suka zo nema a gurinka?
Sun zo ne akan maganar cikin da Ladidi take ɗauke da shi.
To ya kai wata nawa?
Wannan cikin babu shi.
Me ka ce?
Abin da na gaya maka shine wannan cikin babu shi.
Na gane. Na gane. Su suke dama su riƙe gayan su mai sheri saboda ya tsallaka ta kenan?
Sai ka sha, sai ka sha.
Kai!
Sai ka sha ɗan allo. Sai ka sha, sai ka sha oga. Allah ya biya.
Wato yau ko? Yau shagali kawai za a sha.
Allah ya biya oga.
Kai ku bannin fara kawai. Ku bannin fara kawai. To Muhammadin Rasulullahi. To a sarara, a sarara, a sarara kawai, a sarara ko?
Ku shiga cikin mana. Na kana so kamar tsinin ba. Na yi murjani da hancinsa wallahi.
Ɗawi su fito su ganki ƙarshen kwalliya taka sannu abinki sarauniya ina nan gare ki zinariya kowa na so ya ganki.
Kai. Yawwa. Ke yanzu ba kya tsoron wannan mahaukacin yaron zai iya zuwa nan gurin ya maki rashin mutunci? Zan iya yarda duk abin da zai akan ke, amma ba zan jure wahalar ganin abin da zai miki ba.
Ni ma haka. Zan iya juran duk abin da zai min, amma ba zan iya juran in ga ka wulaƙanta ba. Dama dai abinci ne na ce bari in kawo maka saboda ina tunanin kana buƙata.
Wash.
Ni na yi.
Kin girka zuciyarki kin bani. Kin shuka kanki kin bani. Kin girka abinci yanzu gashi kin kawo min, kin ciyar da ni. Ba zan manta da abin da kika kawo ba. Shi yasa zan yi ƙoƙari insha Allah in ga na faranta miki rai.
Dama dai akwai magana guda ɗaya da nake so.
Me wannan?
Kana ganin akwai inda za ka iya samun kuɗi?
Kuɗi?
Eh, ka ga baba har yanzu yana maka kallon mai kuɗi. Kuma mama ita ma ta fara ganowa, amma a wajena ba damuwa ba ne.
In dan wannan ne kake damu.
Amma zuwa shekara ɗaya za ka iya samu?
Eh, akwai wasu kuɗi wanda zan tambaya idan ba a mai da su ba, insha Allah zan karɓe su.
Gaskiya ya kamata, saboda zan so a ka siya mota kuma ka dinga sa kaya kamar yadda ka saba, kuma ka ɗan musu ɗan ƙaramin kyauta wanda hakan zai sa binciken su ba zai yawa ba kuma za a bani in je birni.
Allah. Kake damu. Akwai wasu kuɗi da za a mayar. Idan ba a mai da su ba insha Allah zan dawo da su nan sai in ba su.
To shi ke da bari in je gida.
Bye bye.
Masoyi ki sani kishin ki nake.
Hello? Wallahi kaga na kashe wayar ne wallahi. Sai yau na kunna. Ya labari? Wallahi normal ya hafa na kuma da Zainab kuwa? Ya ta amsa kuwa? Da a ce kana da halaka ko dangantaka da Zainab, da yanzu ka sa an kashe ni kenan ko? A tsaya mana. Yanda na ka tattara rayuwanka akan laifin da ba nawa ba, gaskiya abin na cikin zuciya na. Kai kaga, dan Allah ka tsaya. Dan girman Allah ka jira ni. Kada kai mata wannan kuɗin tukunna sai na dawo. Yawwa.
Ɗawi su fito su ganki ƙarshen kwalliya taka sannu abinki sarauniya ina nan gare ki.
Ilham, wai da su kafin so za su fita, me yasa kira ne nuna ma wannan matan ne?
Yana nuna maka ita ne saboda a yi maka fim, duk da na ji tana musu cewa bata yarda da nutsuwanka ba.
Ai ke ma kin san ba za ta yadda ba. A wancan karan ta zo kin san na mata rashin mutunci ba.
Wallahi na Ladidi, abin da nake son in faɗa maka, ka daina wulaƙanta mutum a rayuwa saboda baka san wa zai taimake ka nan gaba ba.
Ke ma aikin san na canza ko ranar ma kawai matsala aka samu, so na ga tana ƙoƙarin yin iya yi, ashe ta kai ta iya yi.
Eh mana, ba gashi za ta yi fim ba, kuma fim ɗinta babban fim ne, amma ya za ka ji idan ta isa ka a wannan fim ɗin nan?
Ko fara aka yi Ladidi za ta kalla ko?
Sosai ma kuwa.
Amma wai shi fim ɗin nan me ake buƙata ne ma an za a yi shi?
Kuɗi mana.
Kamar nawa?
Wai Ladidi, me ke damun ka ne? Kuɗaɗe masu yawa za ka yi ni?
Kawai dai ina so in ɗan san kamar matakin kuɗin ne kawai.
Kana da kuɗi?
Kai? Wa ya taɓa mun kuɗi? Me ya buɗe zip ɗin jakan kuɗi na?
Yawwa, assalamu alaikum. A'a. Angon Ladidi, kai kaɗai ne a ɗakin?
Yaushe ka dawo?
Haba angon Ladidi, wani irin tare ne haka za ka min? Ba wani murna ko abu makamancin haka fi sabilillahi.
Wani irin tara kake so umma? Me ruwana da tafiyanka? Baka ganin jakan kuɗi na ne?
Wai nan fa!
Ina. Waye kwasan mun kuɗi? Gonan gado na ne da mahaifina ya bar mu. Na sai da gona domin in zo in yi amfani da kuɗi na. Yanzu na zo na ajiye kuɗi kawai na ga an kwashe min rabin kuɗi.
Kwantar da hankalinka na Ladidi, kwantar da hankalinka.
Ta yaya zai hankali na ya kwanta bayan kun kwashe min kuɗi?
Na Ladidi, ba wannan ba ne tukunna dai yanzu dai. Ka gane?
Ko dai ɓarawo ne zai kwashe min kuɗi?
Wani irin ɓarawo kuma na Ladidi? In ɓarawo ne ai gaba ɗaya zai kwashe kuɗin, ba zai ban ma komai ba ai.
Wa ya taɓa mu wa kwashe min kuɗi?
To ina zuwa tukunna bayan na yi tafiya. Kai da wa kuke kwana a ɗakin?
Audu.
Eh, ya.
Ina ka je mu da jaka?
Ba gwaga fa nake nema kuma ne ɗaki na ba dama na ne bincike shi kenan sai a takura mu.
Bargo a cikin jakana?
Au. Wai da kaka ce dama wannan?
Jakana ne Audu.
To idan ba kuɗi ne a ciki kake ta wani ɓoyo ɓoyo kake taka na rantse da Allah in na so ɗauka ɗauka zan yi.
Audu, ina daga kuɗi? Ba kuɗi ba ne, tsofaffin kayana ne a ciki.
To duk wayan amarya dai wata ran dai sai an sha kanta wallahi an sha romanta.
Ban gane me kake nufi ba.
Za ka gane wata ran da ran da lissafi ya biyo ta kai.
Allah tsaya Audu, ya za ka dinga min dariya na baka labari, me ka fahimta akan wannan labarin da na baka?
Haba, na Ladidi, kwantar da hankalinka yanzu dai ba wannan ba, yanzu abin da zai faru mu ƙirga kuɗin nan mu ga nawa ne ya rage tukunna.
Assalamu alaikum.
Salam.
Sai yau aka bullo gidan namu?
Eh, ko dai mu wuce ne.
Eh, idan ka ga ya dace.
A nan tambaye ki mana.
Ina jin kan Malam Sule.
Sule kuma wannan wani irin rainin wayo ne.
To, jami'in ikon Allah. To menene sunanka? A cikin Sulaiman aka cire Sule.
Idan ba rashin mutunci ba, ai sai ki ƙarasa mana menene na cire man ɗin.
To, na ji. Ka yi haƙuri zan kiyaye. Hello, Shuwa. Kana ina ne? Ok, to shikenan sai ka zo. Ok.
Nana?
Sulaiman. To fa, ni na gidan babana. Me haka ne ka ɗaura fuska? Ko dan ka ji na ce Sule?
Nana, ban san kin raina ni ba haka sai yanzu.
Muna zaune da ni da ke kina kiran wani saurayi kina ba shi daman zuwa gurinki?
Wane ne ya faɗa maka saurayina ne? Shikenan ni ba wanda zai zo wajena? To classmate ɗina ne wanda ka taɓa ganina da shi a kofan gida kwanaki.
Ta Allah ya isa, ba na son rainin wayo. Ba classmate ɗinku ba, baban ku ɗaya, maman ku ɗaya.
Da Allah kada ka zage ni, dan na san baka da setin da zaka iya zage na. Kuma duk ranar da kai sake kai kuskuren zagi na, ba zan yadda ba.
Idan an zage ki me za ki iya yi? Na tambaye ki me za ki iya yi?
Na ce maka classmate ɗina ne. Me kuma na kishi kana wani gaggaya min magana, ya kake son in yi?
Ke kika sani, ko da yake laifi ne da na kasa cire ma kaina sakaran wannan son naki.
Ta sa wannan shegen kiɗan ba ji ba gani. Kai ta kiran yare nan ma ba za ta ansa maka ba. Wai kina yin mene?
Na'am.
Habara kina ta kina fama da kiɗa?
Ya haƙuri mama.
To ki je Usama na neman ki.
Usama, ni. Usama? To na gode.
Ke inda a ce inda kike ji da Usama nan haka kike tsoron Allah. Mu kanmu da mun kuɓuta ba duniya ba har kiyama. Allah dai shida ke shirya masu hali irin na mahaifinki.
Na Ladidi 900,000 ne nan.
900,000.
Eh, dama nawa ne kuɗin naka?
1,400,000 na ajiye fa.
To kenan ya cire 500,000 kenan fa.
Wayyo Allah kuɗi na. Wayyo kuɗi na.
Dakata mana na Ladidi, yanzu ina zuwa.
Ah!
Yanzu kukan nan da kake shine zai dama da kuɗin nan fi sabilillahi.
Wayyo kuɗi na.
Ka kwantar da hankalinka na Ladidi, ka kwantar da hankalinka, ka daina kuka.
Ta zai hankali ya kwanta 500,000 ba.
Yanzu kukan ne zai dama da kuɗin fi sabilillahi.
Wannan rashin imani ne wallahi.
Wallahi Audu ne ya ɗaukan ma kuɗin nan.
Audu.
Abdullahi.
Audu. Ya za ka dinga min dariya sai ka ce wani ƙaramin yaro an ɗaukar mun an ɗau mun kuɗi kuma ka zo kana min dariya.
Saboda Abdullahi ne ya ɗaukan ma kuɗin mana, kuma na tabbata da ina nan da ni za a ci kuɗin.
Da kai za a ci. Da kai za a ci.
Babu kai babu kula wata ƴa mace. Ko wata mace na ganka kana nema zan iya rabuwa da kai. Kuma zan yi amfani da dukiyata don ganin an kai ka gidan yari.
Na amince.
Zan sa hannu, za ka sa hannu, kuma lauya na ma zai sa hannu.
She is charming and elderly, but selfish and could go to any length to possess what she wants.
Wallahi ji nake a duniya kamar ban taɓa ganin wani ɗa namiji ba in ba kai ba.
Ni ce mun take shekarun ta yi kusan 40. Ni kuma sai na ga gaba ɗaya da na ganki ma baki fi 18 ba.
Mota nake so mai kyau kamar ta miliyan 3. Ka turo min ita ta WhatsApp sai in duba an gani.
Ina nan dai kamar yadda kika sani wajen faɗan gaskiya ko mai ɗacinta.
Da gaske ne zaka karya alƙawarin da ka ɗauka?
Da matan duniya na gaba ɗaya za su je ba wacce za ta gani sai ke.
Rantsuwa fa kai.
Ƙwarai kuwa, ko kina so rantsa miki da Ƙur'ani?
In ta yi ma aka in ba ta yi ba a canzo wata.
Kai zumbuɗi.
Whoop, he is young, vibrant, but very vicious and carried away by the luxury of life.
Dole in nuna kishinki a matsayin ki na uwata musulma da kuma abokiyar sana'ata. Amma ba irin wannan kishin da ke nufi ba.
Ka fi gane kishin 'yar tallan doya da kwai ko?
Gashi, ka siya har da roba.
Shi ma na baki. Siya ma wayar sai ta karɓi bambarata.
To idan haka ne a raba ni da gidanmu.
Ya zama dole.
Amma ke allura na cikin ruwa.
Kaka mun mugun fata.
Produced by Suleiman Sazisu.
Tun yaushe ya kwanta?
Tun jiya.
Me likitocin suka ce yana damunsa?
Yawan tunani.
Na san ba zai wuce akan wannan wawuyar 'yar tallar ba.
Ki kara zaginta.
Da ƙarfin jikin na.
Da ruwanki da jiki.
Story, screenplay and directed by Alfazazi Muhammad.
Allah bani dama in yi wuf.
Dawa.
Da kwana abinci.
Ali Nuhu, Abdul M. Sharif, Ilin Baba, Hawa Ayawa, Fatima Inuwa, and introducing Najma Hussein. Whoop!
Wannan matar za ta iya yi maka biyayya a matsayinka na mijinta.
Wannan aure an riga an yi shi an gama.
Ka kalle ta fa ta yi sa'an mamanka.
Sai na bata waya. Ki bani dan dama, balarabiyar mata, ki taho ga ɗan gata.
Ina tsoron ki nadama lokacin da nadama ba za ta yi miki wata amfani.
Ba zan taɓa yin nadama ba.
It seemed all rosy at the beginning, but it became an entrapment for them all. A series of betrayal and backstab unfold.
Siyama.
Ka ga kanwar ku ko sani?
Kanwar Mahajiya ko budurwar Dini.
Zamana da kai ya ƙare.
Ki haƙuri.
Who betrays who? Who initiates a backstab? Find out in Whoop, the web series. A Northeast Record presentation, Whoop, premiering on Saladi on Northeast Record Channel on YouTube. Whoop, in every game, you get out what you put in at the end.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. To Allah ku yi haƙuri ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗin ku.
Kin yi lattin awa 2.
Zan biya haddasu.
Ina kuɗin?
Nawa ne?
570,000 ne hadari ba.
Riba ko kuɗin ruwa?
Yadda kika kira shi.
Nawa za ka siye ni?
Ban gane ba.
Ƙaddarar so.
Jabir, ka kai ni ƙasa sannan kai zaton zaka fita nan lafiya.
Ina kuɗin mu? Ina kuɗin mu da kai mana alƙawari? Faɗa ko
Ba a koya miki gaishe da kwastoman ba ne a wajen aikin naku?
Me za ka muku?
Kun ji. Waitress na tambayar ku me za a kawo muku.
Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da Schweppes mai sanyi-sanyi ki kawo min, ina jiran ki.
Yanzu wa ke nake so ɗauki asarar wannan abincin?
Kila na iya miki uzuri in har zaki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri.
Dakata Salima!
Zuciya akwai ta da san mai kulawa.
Kar ki kuskure ki tsuguna.
So ne ya samu abin da yake so. Ƙaddarar so.
Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗi in biya ku bashin da kuke bin mahaifina.
Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel, ɗaki mai namba 25. Ki je ki jira ni, zan zo in same ki.
Ƙaddarar so.
Sai wasu filaye da ke bayan gidan gwamnati waɗanda ba a gina su ba, domin wurin yana da matuƙar haɗari.
Saboda me?
Akwai wani mahaukaci ana ce masa na muluka. Yana kashe mutane, kai ko motar ka ce ta lalace a wurin, shawarar da zan baka kawai ka bar ta a wurin ka tafi, don idan ya riske ka zai iya kashe ka.
Sanadiyya.
Kai, waya baka izinin zama a nan?
Ku yi haƙuri.
Wai kai wani irin mai na ci mutu? Dole ne sai mun ɗauke ka aiki a nan ne? Tashi ka bar mana wuri da Allah ga.
Shi dai rabo rawani ne, kowa nasa na zuwa.
Me ya faru?
Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba don ban dace.
Wata attajira ce ta yau kanta zaɓin da take ganin shi ya fi dacewa da ita a rayuwarta.
Ina so ka sani a kowace masana'anta ko ta gwamnati ko mai zaman kanta akwai alfarma, kuma na san ka san haka.
Haka ne.
To ina so ka sa a ranka Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci haka.
Sai ka ga mutum sai da kaji sai da kaji, ashe ɓarawan zabi ne. Giwa Film Productions ke gabatar muku da wani sabo bul a wannan shekarar. Sanadiyya.
Na wannan dan iskan yarinya.
Dama an ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Yau da gobe kuwa ta ƙi jinin wasa, domin komai nisan jifa ƙasa zai yi.
Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin tawa gudunmuwar, shi ne na biyo na siyo apple na kawo miki.
Guba? Subhanallah. A ina ta ci guba?
Kai macuci ne, azzalumi. Na yarda da kai, a ce ƙoƙarin kashe ni kake.
Ba ki a cikin hayyacin ki kai. Dan Allah ki shiru ki daina yin magana.
Sanadiyya. Labari da kuma tsara shi Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Abba Giwa. Jagoran shiri Abdullahi Abbas. Ɗaukar nauyi Giwa Film Productions. Ba da umarni Alfazazi Muhammad.
If I catch this guy, wallahi, you go know say.
Makarantar ƙauye.
Dukanki in kin fita break na ji wani yayi fada. Dukanki ke zan duke ka. Kin ga ni muguwa ce.
Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. H Ba Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin, wato Makarantar Ƙauye.
Me yasa za ka riƙa mana magana kafirci a nan?
Ranka daɗe, I say nothing to say.
Ka koma dan ubanka.
Ɗan jan uba, ɗan jakar uba.
Makarantar Ƙauye.
Wane ne zai iya rubuta wannan A? Oya ki zo. Ke da hankali ki haka ni na rubuta na. Hai, Chineke God. Na sai ki faɗa sunan kare da turanci.
Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare.
Shut up!
One, two, one, two, kick it.
Makarantar Ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka sin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka-tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri Makarantar Ƙauye. Abin sai ka gani, shagwaba, karambani, kankamba, iya yi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar Ƙauye.
Idan na je gida ban sami masu a wurin, to wallahi ke ki tabbata sai ki mutu.
Yawwa, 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 ku tsaya. Lalacen, ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin.
Makarantar Ƙauye. Wannan shiri ya haɗa da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yaɗo Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundum, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id, Lamiyo mai rabawa kowa aiki, don kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai ba da umarni Hajiya Fatima Lamat, ba da umarni Dukko Yakubu. Makarantar Ƙauye yana nan tafe.